من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 14 ga watan Rajab, shekara 1447, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A cikin karatunmu na sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah, muna mas'ala ta 126: al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wajibun illa man khifta sayfahu aw asah. Umurni da abin sani a shari'a da kuma hani daga barin abin ƙi a shari'a wajibi ne. Wajibi ne a ce a samu masu wa'azi wanda za su yi ma mutane umarni su aikata alkhairi kuma su hana mutane aikata sharri. Malai ce illa man khifta saifahu, sai wanda ka ji tsoron takobinsa, aw asahu, ko kuma sandansa. To malam ya mana bayani mai tsawo, shi malam mai sharhi, wato Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan hafizahullah, ya yi bayani akan cewa shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana zuwa ta siga guda uku: da hannu, wanda wannan aiki ne na hukuma, da kuma aiki na inda mutum ke da hannu amma ba hannu gamammiya ba, kamar misali cikin iyalinsa, abin da ya kamata a sa hannu sai a sa hannu gwargwadon yadda shari'a ya lizimta. To sai hani da harshe, in ya gagara da hannu sai a je zuwa ga harshe, wanda wannan shi ma yana da ƙa'idodi da kuma tafawut. Akwai lokacin da kanka za ka kira mutum ka masa nasiha, in ya ƙi ji sai ka kai maganarsa zuwa wanda ya kamata ya ji nasihansa. In bai ji ba, to ka iya kai shi zuwa ga hukuma domin gudun kada mujtama'a ta lallace, sai kai shi wurin wanda yake mai ƙarfi ne a hukumance. Wannan kuma na da fannoni da yawa. Akwai irin su masu unguwanni, wannan hukuma ne a gargajiyance. Akwai kuma wanda suke hukuma ne na gwamnati, kamar irin su 'yan sanda, civil defense da sauransu, domin a kare sharrinsa daga yaɗuwa cikin mutane. Wannan yana daga cikin al'amru bil ma'ruf. Daga cikin abin da yake al'amru bil ma'ruf shine ƙoƙarin mutum ya jawo wani cikin alkhairi da yake. Kai mutumin kirki ne, ba za ka tsaya ka ce ni mutumin kirki ne saboda haka babu ruwana da wani ba, ko ya gyaru ko kai ya gyaru, tunda ni na gyaru shikenan. A'a, haƙƙinka ne ka yi masa wa'azi, ka jawo shi don ya zama irinka ko ma fiye da kai. Wannan shine faɗin Allah: wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kuma umarnin da Luqman yayi wa ɗansa: ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Saboda haka maganan cewa la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ko la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, wannan ba tana magana ba ne akan Wai tun da kai ka zama mutumin kirki, kowa ma kawai tafi, duk abin da ya kowa yi ya fitar da kayan sa'a. Sai ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ya zamanto ba a samu abin da ake buƙata ba, to daga nan shikenan sai kuma ka ƙaurace ma wannan fasiki din. To yau za mu tashi a gaban da malam yake ci gaba da shirye ce, amma idza lam tunkiril munkara, idan ka ƙi yin inkarin mummuna, la bil yadi wala bil lisani, ka ƙi da hannunka ko da harshenka, wala bil qalbi, ko ka ƙi da zuci, ka ƙi ƙyamatan abun, ya zamanto masu aikata abun baka jin ƙaiƙayi a zuciyarka dangane da abin da suke aikata, har ma kana zama tare da su. To malai ce fa hadha yadullu ala adamil imani, wannan na nuni akan rashin imani, imanin ka bai kammalu ba. Kama fi qawlihi, kamar yadda wannan ya zo a cikin zance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. To sai ce wa zalika adhafu al-iman. A wani wuri sai ce wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal, babu imani bayan wannan daidai da ƙwayan zarra. Ya zama ka kasa yin nasiha, sannan bayan ka kasa yin nasiha sai kuma ya zama da hannunka ka kasa, sai ya zama kuma baka iya yin nasiha ba, sannan kuma sai ya zama ba za ka iya ƙauracewa abun ba da zuci. To wannan ka shiga zero level kenan na imani, ka shiga zero level na imani. Ana buƙatar mutum ya zamanto bai faɗa ɗaya daga cikin, bai faɗa ƙarƙashin na hudun ba, ya kasa wa'azi kuma a ce ba zai, bai iya da hannu ba, bai iya da baki ba, a ce kuma ba zai iya kyamatan abun ba, to kaga imani yayi ƙasa. Wallazi la yunkiru al-munkara bi qalbihi, duk mutumin da ba zai iya inkarin mummunan abu da zuciyarsa ba, ya kyamaci abun, laisa indahu imanun asla, to baya da imani aslan. Fala budda min inkari munkar, dole ne, dole ne a dinga inkari na abin da yake mummuna. Duk inda ga abu yana mummuna ne, dole ka ce ba haka yake ba. In ka kasa, sai ka kyamaci abin ka wuce ka bar shi. Lakin bi hadha an-nizam, duk lokacin da zaka yi inkarin munkari, to da wannan tsari da shari'a ya zo da shi, alladhi arshada ilaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana nuni cewa ka yi amfani da hannunka ka canja wannan mummuna, in ya gagara da baki, in ya gagara ka kyamaci abu. Wala yahtajju ahadun biqawlihi ta'ala, kar wani ya kafa hujja da faɗin Allah madaukin sarki a cikin suratul Ma'ida aya ta 105 daidai. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ya ku wanda kuka yi imani, ku kula da kanku, ku kula da kanku. Matsalan ku shine kanku. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ba zai cutar da ku ba wanda ya bace idan dai ku kun shirya. Idan ku kun shirya, to shikenan. Wannan aya ba tana magana akan cewa kowa ya ta kansa ba ne gobarin bera, a'a. Ka yi wa mutane wa'azi, ka jawo hankalinsu. In kayi kayi abu ya gagara, shikenan, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Wannan shine ka'ida din. Amma ka kurum wai ka cewa Allah ya saukar da aya ya ce kanmu za mu kula da shi, shikenan. Wannan ba daidai ba ne, shari'a bai san da wannan ba. Malam ya ce yadhunnu ba'dun nas, Wani sashin mutane yana zato anna hadhihi al-aya, wannan ayar da muka karanta cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, alaikum anfusakum, ku kula da kanku, ku kare kawunanku, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ba zai cutar da ku ba wanda ya wato la yadurrukum man dalla, wanda ya bace ya bata hanya, shi ba zai cutar da ku ba idza ihtadaytum, matuƙar dai ku kun shirya. To zaka samu wani daga cikin mutane na tunanin cewa wannan ayar tadullu ala anna al-inkar al-munkari, wai tana nuni ne akan cewa inkarin mummunan abu laysa bilazim, ba dole ba ne. Wa anna al-insana idza salaha fi nafsihi, cewa idan mutum wai ya gyaru a karan kansa, to fa ma alaihi min al-akharin, ba ruwan shi da sauran mutane, kawai ya ci gaba da harkarsa. Wala yunkiru al-munkar, saboda haka ba sai ya je yana inkarin munkari ba. Wala ya'muru bil ma'ruf, ba sai yayi umurni da abin sani mai kyau a shari'a ba. Malai ce wa hadha khilaful kitabi was sunna, wannan ya saba wa littafin Allah, ya saba wa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wal ayatul karimatu la ta'ni hadha, wannan ayar ba abin da take nufi ba kenan. Ayar da ke cikin suratul ma'ida da tace ya ku wanda kuka yi imani, kula da kanku ɗin nan, wanda ya bace ba zai cutar da ku matuƙar ku kun shiryu, to ba tana nufin cewa ba za a yi wa'azi ba ba abin da ke nufi ba kenan. Wa hada, wannan ya saba ma littafin Allah. Kama bayyana zalika Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu lamma su'ila anha, kamar yanda Abubakar Siddiq, khalifa na farko, abokin manzon Allah, surukinsa, ya bayyana a lokacin da aka tambaye shi akan wannan ayar. Aka ce to yanzu ba za mu dan daina wa'azi ba tunda dai mu mun shiru ba shikenan ba. Qala, sai ce laqad sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ma na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce mun kalla wallah, abun ba haka yake ba, ina rantsuwa da Allah, inji manzon Allah. Yace ba ana nufin ku bar wa'azi ba ne, a'a. Sai manzo Allah ya ce la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi dole ku yi wa'azi. Kaga lamu ɗin nan lamul qasmi, lamun na rantsuwa, ga nunu tawkid, nunu tawkid as-thaqil. Manzo Allah ya ce wallahi dole ku yi wa'azi. La ta'murunna bil ma'ruf, dole ku kira mutane zuwa ga abin da shari'a ya sani mai kyau. Wa'azi dole ne. Shi yasa daga cikin ka'ida na Ahlus sunna shine da'awa, dole ayi da'awa. Kuma in kun lura da kyau za ku ga ba waɗanda suka riki wannan hanya na da'awa, a kira mutane zuwa ga Allah, waɗanda ba musulmai ba a musuluntar da su, waɗanda suke musulmai a gyara musu alaƙansu da Allah. To ba masu yin wannan sai Ahlus sunna. Amma akwai masu yi zaga ba su cika damuwa da wannan ba. Wa tanhawunna 'anil munkar, manzo Allah ce kuma wallahi dole ne ku hana mummunan abu. Wala ta'khudunna 'ala yadi safih, dole ku kama hannun wawa ku nuna masa hanya. Wala ta'turunnahu 'ala al-haqqi atran, dole ku kama hannunsa ku jefa shi ku kai shi zuwa ga gaskiya. Wala taqsurunna 'ala al-haqqi qasran, kuma dole ku takaitu akan gaskiya takaituwa. Wannan hadisi tare da cewa da'ifi ne, wanda Abu Dawud ya fitar da shi daga hadisin Ibn Mas'ud. Albani ya ce hadisi ne da'ifi, amma dai ai ma'anarsa tana dacewa da ƙa'ida na shari'a, qawaid na shari'a, cewa lallai ana buƙatar mutane su yi wa'azi, lallai ana buƙatar a samu masu gyara a cikin al'umma, in aka samu barna su gyara. Wa ma'ana al-ayati annaka idza amarta bil ma'ruf, Ma'anar ayan shine idan ka umurci mutane da kyakkyawan al'amari, wa nahaita 'anil munkar, kana mutane daga mummuna, kai musu wa'azi, ku bar kaza, ku aikata kaza, walam yu'mal, sai ba a aikata ba, bi qaulika, ta hanyar magananka, fa alayka bi nafsika, shike sai ka damu da kanka. Ko kai wa'azi da mutane ba su damu ba, sai ka gyara kanka. Wala taqul ana mithlu an-nas, kaka yadda ka ce to ni ma ai kwatankwacin mutane ne, aw hadha shay'un alayhi an-nas, ko kuma wannan abin da mutane ke kai. A'a, ba haka za ka yi ba. Tunda na yi wa'azi mutane sun ƙi bi, to ni ma bari in shiga cikin su. A'a, shari'a ce sai ka kula da kanka, ka kare kanka, kada ka ce ai ni ma irin mutane ne, bari in shege ayana. Bal ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, dole ka yi umurni da kyakkyawa, ka hana mummuna. Fa idza lam yuqbal minka, idan aka samu ba a karɓa maka ba wannan wa'azin naka ko hanin naka, to fala tatanazal an shay'in min dinika, domin kai kakka sassauto, kada ka dawo ƙasa daga wani abu na cikin addininka. Kai yanzu ba za ka yi compromising ba, ka ce bari ni ma ai ni ma bari dan more, ko ni ma bari in saje da mutane. A'a. Wato jamilin nas, ka zo kana mujamala ga mutane, mujamala wato kana musu me ake cewa mujamala, kana musu kawaici ko menene? Eh, kara, yawwa, ka zo kana musu kara akan abin da ba daidai ba. Wa tamshi ma'ahum, ka zo kana bin su, wannan haramun ne. Saboda haka ba a mujamala. In kai wa'azi ga mutane sai suka ki ɗauka, to abin da shari'a ya sanya maka shine alaika bi anfusika, idan ka koma ka gyara kanka, watan su ba zai cutar da kai ba. Yawwa. Qawluhu, faɗin sa, illa man khifta sayfahu wa asa, inda aka daga maka kafa ba za ka yi wa'azi ba, ba za ka gyara ba da baki, da baki. Dama wannan ƙi da zuci ba wanda ya sai hana ka wannan, ai ko akwai? Ba wanda ya sa. Na zo na ga kuna abun banza, kun fi ƙarfi na, ba kwana nan ki abun da zuci ban tashin ba ku ne. Amma magana da baki, in ya zam kana tsoron shugaba ko wani zai dake ka ko wani zai halaka ka, to sai malam ya ce idza khifta, idza ankarta an tuqtal, sai ka ji tsoro in kai inkari za a kashe ka, aw an tudraba, ko za a dake ka, fa innaka tantaqilu ila almartabati thaniya, yanzu sai ka tafi zuwa martaba ta biyu. Dama martaba ta farko ita ce biliyad, ka gyara abun da hannu. To sai ka ga in ka sa hannu ko mutane sun fi ƙarfin ka, zaka daku. Yanzu sai ka tafi martaba ta biyu, ta ce bayani da baki. To ita ma din, fa in khifta bil bayani min al bayani bil lisan, ka ji tsoron bayani da harshe, a shi ma an kai magana zaka ji ba daɗi, kuma ba za ka iya jurewa ba. To tantaqilu ila al martabati thalitha, sai ka tafi zuwa martaba ta uku, sai ka kyamaci abin, ka tashi ka ba da ku. Wa hadihi la ahada yamna'uka minha, wannan ai babu wanda ya sai hana ka kyamatan abin da zuci. La ahada yamna'u min al-inkari bil qulub, ba wanda zai hana ka inkari da zuci. Li'annahu la ya'lamu ma fil qulubi illa Allah, ko da babu wanda ya san abin da ke zuci sai Allah. Saboda haka sai ka kyamaci abin, ka tashi ka ba da, kuma kyamatan abin dole sai ka tashi ka bar wurin. Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, ko wa idza ra'aita alladhina fi ayatina fa'rid anhum, fa'rid anhum, ka kawda kai daga barinsu, kawda kai daga barinsu. Allah ce hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, ko sai sun dawo wani zance wanda ba wannan ba, to ka iya dawowa ka zauna a wurin. Amma ka zauna ana yi ana kana dariya kai ma, kuma ka ce ba ka so, ƙarya kake yi. Kai ma ka zama accomplices, ka zama wato ɗan uwa a cikin al'amarin. Allah ya kyauta. To wannan dai kun ga usul yana daga cikin aqida, yana daga cikin abubuwa da suke ake tattarawa ake sifanta Ahlus sunna da shi, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, wa'azi, kiran mutane zuwa ga abin da shari'a ya sani, hana su zuwa ga abin da shari'a yake ki, shine munkari. Kuma da wannan ne musulmai suka samu daraja mai girma. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wancan kuma Allah subhanahu wataala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Bangare guda kuma da aka musu azaba saboda ba su hanawa, ba su wa'azi. Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu, sai Allah ya ce labisa ma kanu yasna'u, inda suke aikatawa yayi muni. Yahudawa kenan ba wa'azi, sai Allah ya halaka su. Saboda haka musulmi a cikin musulmin ma wanda ya fi kowa shine wanda in ya ga mummuna zai ce a bari, in yana da dama ya sa hannu ya hana, in bai da dama ya yi wa'azi. Idan wa'azi ya gagara sai ya kyamaci abu ya tashi ba wurin. Wannan shine wallahu a'lam. Sai mas'ala ta 127. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafin wannan littafi rahimahullahu al-imam al-Barbahari, wato Hassan bin Ali, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wat-taslimu ala ibadillahi ajma'in. Daga cikin abin da aka san Ahlus sunna da shi shine yin sallama ga dukkanin mutane baki ɗaya. Sallama ga dukkanin mutane baki ɗaya, wato ala ibadillahi ajma'in, akan bayin Allah gaba ɗayan su. Za mu zo mu ji a sharhi da malam zai akan wannan ma'ana ta cewa sallama ala ibadillahi ajma'in. Malamin mai sharhi ya ce min haqqil muslimi ba'dihim ala ba'din, na daga cikin haƙƙin musulmai sashen su akan sashi, ifsha'us salam, ya da sallama fi ma bainahum, cikin abin da ke tsakanin su. In ka ga mutum ka san shi ba ka san shi ba, assalamu alaikum, ka wuce. Za mu zo mu ji fawaid da ke tattare da yin sallama wa juna, akwai fa'idodi masu yawa. Qala Allahu jalla wa ala, Allah mabuwayi maɗaukaki na faɗa a cikin Alƙur'ani, An-Nisa aya ta 86, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wani irin gaisuwa, ita ce assalamu alaikum, gaisuwar musulunci, wa hayyu bi ahsani minha, ahsana minha, sai ku rama ku mayar da abin da ya fi ta kyau. Mutum ya ce maka salamu alaikum, sai ka ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullah, ahsana minha kenan. Ko ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine magadan tukewa kenan na sallama ko? In ka kai nan ka kai bus stop. Fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, ko kuma alal aqalli kamar masa da irin abin da ya mayar da ya maka. Yanzu mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, bai dace ka ce masa wa alaikum assalam ba. Bai dace ka ce masa wa alaikum assalam ba. Saboda Allah cewa yayi mayan masa da mafi kyau, ko dai alal aqalli ka mayan masa da kayan sa inda ma aw rudduha. Saboda mutum ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ce masa wa alaikum assalam, bai yi ba. A shari'a musulunci bai yi ba. Dole sai ka mayan masa da irin abin da ya mayan maka, ya maka, ko kuma ka masa wanda ya fi kyau. Saboda umurni ne a ayan Qur'ani, umurni ne. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin, kaga da yake abin da yake wajibi, abin da yake wajibi shine mayar da sallama. Fara ta sunna ne. To sai Allah bai kawo maganin ku fara yin sallama ba, sai ya kawo maganin in an muku ku mayar. In an muku sallama, in an muku wata irin gaisuwa, sai Allah ce fa hayyu bi ahsana minha. Sai maka umurni cewa ku mayar da mafi kyawun ta aure duwa ko kuma da irinta. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Allah Mai hisabi ne akan dukkan komai, mai kididdigewa ne, Allah ya san komai. Qala ta'ala, a wani wuri kuma suratul Nur, Allah ya ce wa idza dakhaltum buyutan, gidan abokinka ne, gidan surukanka ne, Allah ya ce fasallimu ala anfusikum. To ka nuna ko sallama ba, ko da gidanka ne ka shigo sai kai sallama, ko ba mutane a cikin, assalamu alaikum. Eh, in ma akwai mutane a cikin, assalamu alaikum. Wannan ya fi sauƙi na karantarwa musamman ga iyali. Saboda haka yaranka sun ga za ka shigo kai ma kana sallama, su cilci a to baba ma yana yi, bari mu ma mu yi. Amma kai ba ka yi, kuma duk lokacin da yaron ka ya shigo bai sallama ba, ka ce kai kuma kai sallama, to ai an yi ba ai ba. Ya'ani yusallimu ba'duhum ala ba'd, abun nufi shine sashi wa sashi sallama. Li'anna almu'minina kan nafsi alwahida, domin su musulmai kamar rai guda suke, kal jasadil wahida wa kal jasadil wahid afwan, kuma kaman jiki ne guda. Wato ana so a kamanta maka irin soyayya da alaka da yake tsakanin muminai musulmai. To wannan soyayya ana buƙata a samu abin zai ƙarfafa shi. Wanda aka sai malai ce wassalamu tahiyyatul mu'minin. Kaga sallama ita ce gaisuwan musulmai yawma yalqawna Allah azza wajal, a ranan da za su sadu da Allah ma irin gaisuwan da za su kenan sallama. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwansu su musulmai a ranan da za su haɗu da shi Allah salam, shine salamu alaikum. Yusallimu Allahu alaihim, Allah zai yi musu sallama, wa yasma'una kalamahu, kuma mutane za su ji maganan Allah. Kaga shi ga ta Allah karan kansa zai musu sallama ko za su ji maganan Allah, wa taslimahu, za su ji sallamansa, wa yarudduna alaihi azza wa jalla, za su mayar wa Allah da sallamansa, fa yaqulun, sai su ce Allahumma anta salam wa minka salam, ya Allah ai kai ne amincin, saboda asalin ma'anan salam shine aminci. To Allah ai kai ne amincin, wa minka salam, kuma aminci daga gare ka yake zuwa. Wannan shine sallaman da musulmai za su yi wa Allah ko mayar masa da za su yi. Wa kadhalika ahlul jannati tahiyyatuhum fiha salam, haka su ma yan aljanna gaisuwansu a cikinta ita ce salam su ma fi ma bainahum, a tsakaninsu. Duk wanda ya ga wani sai ce salamu alaikum. Fa yuhayyi ba'duhum ba'dan bis salam, sashi zai ga yadda sashi da sallama fil jannati, al janna. Wa kadhalika hum fid dunya yuhayyi ba'duhum ba'dan, haka din kuma su muminai a nan duniya sashin suna yin sallama da sashi, yuhayyi ba'duhum ba'dan bis salam. To kaga abu ɗaya ya haɗa mu a nan duniyar nan, imani da son juna da sallama da juna. Haka ranar kiyama wannan zai maimaitu, musulmai za su haɗu, son juna, za su yi wa juna sallama. To a irin wannan hali ne fa yanzu maganar da muke, akwai wani in ka je ka same shi kamar sallama sai ya ce ka rena shi. A wannan hali da ake ciki, musulunci ya yaɗu, mutane sun fahimci addini, amma har yanzu akwai jahilai wanda in ka je ka ce musu salamu alaikum sai ce kaga wa'annan ɗan izalan. Wato shi abin da yake so ka ce masa na kwana, na wuni, sai ce kaga wannan wallahi yana da ladabi da biyayya, akwai gaisuwa. Amma inda zaka ce masa salamu alaikum sai ce kaga waɗannan mutane marasa kunya kenan. Kaga akwai jahilci ko? Daga cikin jahilcin shine bai fahimci a cikin sallama ma akwai addu'a gare shi ba. Don da ya fahimci addu'a kake mashi, cewa assalamu alaikum, aminci ya tabbata a kanku, Allah amincin Allah ya tabbata a kanku. To da zai fahimci gara ka ce masa wannan sama da ka ce masa ina kwana, shi kuma baka amsa cewa lafiya. Amma tare da wannan ba ina cewa gaisuwan ina kwanan haram ba ne, a'a, amma ana yin sa bayan sallama.
Bayan an yi sallama sai a gaisa. Wa ifsha'u salam min asbabi dukhulil jannati bi salam. Yaɗa sallaman nan, kaga kowa kamar sallama cikin musulmai. Yana daga cikin asbab, sabubba, dalilai na shiga aljanna. Wannan sallaman da kuke ma juna yana daga cikin dalilan shiga aljanna. Da me yake shiga aljanna? Da lada, sanadiyan lada ko? Ai, aiwa, bayan imani akwai sanadiyan lada. Ayyukan kan lada sun yawa sai Allah ya tausaya maka sai ka shiga aljanna. To daga cikin hanyoyin samun lada kuma akwai sallama. Shi yasa an ce akwai sahabban da kullum sukan shiga kasuwa ba don su yi sayayya ba, sai don duk wanda suka gani su masa sallama su kwashi lada. Ko sai shiga kasuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya tara ladansa sai ya dawo gida. Ya ci kasuwansa, babban cin kasuwa ke, ya dawo gida. Kai kuma kullum yan anguwan kuma baka musu sallama. Wallahi akwai wanda malam yan anguwan su ma baya musu sallama, makwabtan shi. Wani yana ba mu labari wannan. Sannu ba zai amsa ba. Ai kai ka sauke nauyi ko? Akwai wanda ake ba mu labarin shi a kusa da anguwan, ba zan faɗi asalin anguwan ba. Aka ce ba ruwan shi da mutanen anguwa, sallama baya musu. In ya fito kama harkan gaban shi, in ya dawo ya shiga ɗakin shi, ba wanda yake sanin yana nan baya nan sai in zai fita ko zai dawo. Shikenan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba gan shi ba. Ba wanda kuma ya damu ya tambayi ina yake, saboda dama bai hulɗa da mutane ko. Sai da aka ji ɗakin sa yana wari, ashe ya mutu a ɗaki. Kwanansa uku ya kumbura, warinsa shi yasa mutanen anguwa suka gano wani ya mutu. Aka fasa ƙofa aka ce waɗanda suka iya ɗauko shi masu yi ƙoƙari. An ci haka aka sa shi a tabarma a kumburan na haka aka je shi makabarta da rigan da ke jikinsa aka sa masa ruwa kawai, saboda mistake kaɗan ya iya fashe muku. Yanzu me ja wannan? Saboda kyakkyawan alaƙa da gaisawa da mutane. To musulunci ba haka yake ba gaskiya. Saboda haka sai malam ya ce ifsha'u salami min asbabi dukhulil janna bi salamin, wato yaɗa sallama yana daga cikin sabubba na shiga aljanna cikin aminci. Kama fil hadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna man at'ama at'ama, lallai wanda ya ciyar da abinci mutumin da ke buƙata ka bashi, wa afsha salama, kuma ya dinga yaɗa sallama, wa salla bil laili wan nasu niyamun, ya dinga yin sallan dare mutane suna bacci. Kusan sallan dare tana da wani irin alfarma, tana da wani irin matsayi na musamman ko? Ita sallan dare ta fi kusa da ikhlasi, ta fi kusa da yi don Allah. Ban ce sauran ba a yin su don Allah ba ko? Amma kaga su ana kallon ka, amma sallan dare wa ke kallon ka? Kai ka tashi kai kadai a gidan kake wa Allah, to ya fi kusa da shi, sa Allah na son wannan sallan. An gane ko? To mutum ya tashi yana sallah mutane na bacci. Manzon Allah ya ce dakhala aljannata bi salam, mutumin da ya wannan zai shiga aljanna da aminci. Ciyar da mai buƙata, yaɗa sallama, sallah cikin dare mutane na bacci. Abu uku. Fa ifsha'u salami matlubun bainal muslimin. Saboda haka yaɗa sallama abun buƙata ne tsakanin musulmai, ana bukatansa ƙwarai. Wa ma'anahu, ma'anansa shi sallama shine addu'a lil muslimin bis salama, kana addu'a ne wa musulmai da aminci, cewa Allah ya sauka musu da aminci. Wannan shine ma'ana na farko. Wa qila ma'anahu, wasu malamai suka ce ma'anansa shine annasmallahi alaikum, Wato lokacin da zan ce assalamu alaikum, ina nufin sunan Allah na aminci ya tabbata akan ku. Saboda mai sunan, saboda daga cikin sunayen Allah akwai assalam. Saboda haka nace assalamu alaikum, sunan Allah ya tabbata akan ku. Kamar yadda in zaka ci abinci zaka ce bismillah akan abincin ko da sunan Allah, wato zaka fara cin wannan abincin. Haka zalika in ka ga mutum ka ce masa assalamu alaikum, kana cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, kuma a sunan Allah nan na aminci ya tabbata akan ku. Kaga shi ma addu'a ne mai kyau. Saboda haka wallahi kar kai wasa da sallama, kad ka kuskura. Allah ina godiya ni da daga cikin abin da Allah ya sa yake mun sauƙi shine sallama. Ina mun sauƙi sosai. In ga mutane assalamu alaikum wuce a gona, na san ka ban san ka ba, oho oho. Abinda zai sa in kau da kaina in ki maka sallama ko shine idan kullum in na zo na ce maka salamu alaikum kana ce mun barka dai. Kullum zo in ce maka salamu alaikum ce barka dai. To in na yi da yawa zan fahimci da gangan kake yi ko? To ni ma na zo sai in wuce. Ko ni ma in ce maka barka dai. Saboda akwai waɗanda ba su ansa sallama, akwai waɗanda asirin da aka ba su shine kakku ansa sallama. Eh, akwai wanda asirin da aka ba su shine kakka yadda ka amsa sallama zai karye. Eh, wasu su kuma a karan kansu kasu sallama mutane.
Saboda akwai mutane da yawa da za ka ga suka fito wurin mutane da dabaru ne za a zo ana tun daga nesa za a fara magana ana musu magana.
Wayo, saboda aka kawar da hankalinku daga sallama, la hawla wala quwwata. To ka gani ko? Saboda tsabar neman duniya ko zai ce maka ka ansa sallama. Akwai wanda na sani, an ba afwan, an ba mu labarin shi, aka ce da ya je amsan wani asiri a wurin wani boka, don ba ko da kaga mutum ya baza maka Qur'ani a gaba wai abin nan yana maka irin wannan surkullen, boka ne, baza Qur'ani shi ba zai confusing din mutane ba. Wai sai ya ce masa to maganin nan zai yi, amma daga yau kakka sa fararen kaya. Yanzu wani zai ce a to tunda farin kaya ne ai ba dole ba ne, zai ga kaga shi a wurinsa ba matsala ba ne ko? To abin da ya maka a nan shine ya haramta maka halal, kuma haramta halal kafirci ne. Halalta haram kafirci ne.
Kuma abu ba ki da
Kai kana ganin shi kamar ato akwai sauran kaya ba hana ne ba ce. To ya mai da kai kafiri. Saboda ya halasta maka haram, ya haramta maka halal kuma ka yadda. Kun gane ko? Yawa.
ana zuwa mutane
To.
kuma sallah ma za ga mutane wani aka yi da sallah wani sai ya ɗaga hannu ya haka.
Eh, eh, eh.
Kuma ya nade har ma a watsa masallaci kuna so ku kulle masallaci ba zai tafi ba.
Ayo.
Kuma ka rasa wani addu'a yake ta harbawa ya
Ya haka da hannu, ya haka da hannu, ya haka da duk surkulle ne, tsubbu ne. Allah. Wani ce masa in kai ɗaya kai haka gabas, ƙara ɗaya kai haka arewa, ƙara ɗaya kai kudu, haka za ka yi ta yi. Eh, ɗaya kai ba yawa, ɗaya sama ɗaya ƙasa. Duk surkulle ne Allah. Duk surkulle ne. Ka hasbunallahu wa ni'mal.
Wasu da an sa su sa farin kaya kawai.
Eh, wasu kuma a ce musu to ba ku da wani kaya sai fari. To kaga sauran an haramta musu. Alhali Allah ya halasta musu. Amma yanzu a matsayina na Abdullahi sai na ce ni daga yanzu ni ban sha'awan wani kaya sai fari. Kaga ban yi laifi ko? Ai ban haramta wancan ba. Cewa kawai na ni a yanzu kaman abinci ne, abincin da Allah ya halasta suna da yawa. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. To sai na ce ni ba zan ci ba, na cin wani abinci sai shinkafa. To na yi laifi? Amma wani sai zai ce maka na haramta ma cin habu, kar ka ƙara cin habu. Eh? Sai kuma ka ce a yayi. Kaga ya haramta maka halal kuma ka bi shi, wannan kafirci. Saboda haka malam ya ce shi wannan addu'a da kuke gani, wannan sallama akwai addu'a a cikin sa. Eh, fa idza qulta assalamu alaikum, in ka ce assalamu alaikum wa mutum, ai ismullahi alaik, Sunan Allah na aminci ya tabbata gare ka. Wa huwa salam, wannan sunan shine assalam. Fa hadhihi kalimatun azimatun, kaga wannan babban magana ne, babban kalma ce, tunsharu bainal muslimin, wanda ana yada ta tsakanin musulmai. Ku ta yada wannan abu, yana jawo soyayya sosai. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Mabudin shiga aljanna farko shine imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, sannan imanin kun nan ba zai cika ba sai kun so junan ku a matsayin ku na musulmai. Afala adullukum ala amrin idza fa'altumuhu tahabbtum, manzo Allah ya ce ba zan nuna muku wani al'amari ba in kuka aikata shi za ku so junanku. Sahabbai suka ce muna so, sai ce afshu salamu bainakum, ku dinga yada sallama tsakaninku. Don Allah in mutum da ba Dajjal ba ne, kullun ka zo gan shi assalamu alaikum, ai da na son ka, sai ji kai wani akwai sallama. Eh, a sai dai in shi Dajjal ne ko kuma rikitacce, ya ce wani ba shi da kunya kullum sai ya mun sallama. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim ne, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Wa ifsha'u salam yurisu al-mahabbata fil qulub, yaɗa sallama yana gadar da soyayya a zuciya. Wa anta idza laqita muslimun, wa anta idza laqiyaka muslimun, kai idan musulmi ya haɗa kai, walam yusallim alayka, sai ya ki maka sallama, sara fi nafsika alaihi shay'un, a zaka ji kai wani abu a cikin ranka dangane da wannan mutumin ko, musamman ma in ka girme shi, musamman in ka girme shi, sai zai ganka kuma sai ya wuce bai maka sallama, zaka ji ah, amma wani bai da kirki ba ko. Dama tsarin sallama li yusallimu as-saghiru ala al-kabir, ƙarami yau babba sallama ko, wal mashi ala al-qa'id, wanda ke tafiya ya wanda ke zaune, warrakibu ala al-mashi, shi kuma wanda ke kan abun hawa, moto, mashin, jaki, wane ne, yau mai tafiya a ƙasa sallama. Wal qalilu ala al kathir, group ma ɗan kaɗan su ma group masu yawa mai sallama. Kun lura da cewa abin da shari'a ke so a wuri shine tawalu'u da kuma girmama wanda ya fika. Babba ya ƙarami ya babba sallama, kaga ku girmamawa. Group kaɗan sun yi wa group masu yawa sallama, kaga akwai girmamawa. Shi kuma wanda ke kan abun hawa ya kalli na ƙasa sai masa sallama, kaga akwai tawalu, ya nuna cewa shi ba komai bai ne da kan abun hawa ba zai abin nan ba. Akwai wani hikaya da ake bayarwa, wani sarki a wancan zamunan, sarki ne irin mai tunƙaho ɗin nan, akwai capacity sosai. Eh, akwai capacity sosai a tare da shi. To baya sallama sai dai a mashi. A wani kai sarki ya maka kuma ko sarakanmu ne yanzu ai haka nan ne ko? Wallahi sai kaɗan daga cikin su Allah kai ka isa sarki ya gan kai ma sallama. Ai sai dai kaɗan ban dai sani ba.
Kuma kawai zai amsa miki.
In ka mai ma sai dai amsa mai. Shi yanzu ya wuce amsa sallama. Kaga wannan sarautan ya zama sarautan fa ya fita a ƙa'idar musulunci ba. Ballan na ya miƙa maka hannu go. To shi wannan sarkin ya yi ado ya hau dokinsa yana wutowa ana ta salam salam ya malik salam ya malik yana haka. Sai ya zo ya wuce wani malami yana tafiya a ƙafa. Yana ta kallon malamin ko malamin ya ce salam ya malik. Malamin bai ce masa komai ba. Malamin ya so ya koya masa darasi. Sai ya ce kai a juyo, malamin nan bai san ni waye ba. Aka juyo zai ce masa ya rajul hal ta'rifuni? Ka san ni? Yace a ta'raftuk, na san ka sosai. Man ana? Waye ne? Yace a anta alladhi khuliqta min nutfa. Ba kai ne mutumin nan da aka halicce shi da digon mani ba? Sarki ba ya ga abin da ya fi ƙarfin shi yau. Sarki yayi zugum Ya ce kuma a yanzu da muke magana nan da kai akwai kashi a cikinka, kuma nan ba da jimawa ba za ka mutu, kuma ka ruɓe tsutsa su cinye ka. Sarki kawai daga nan sai ya fahimci ashe shi ba komai ba ne, ga asalin shi a farko, a yanzu da yake tsaye ga asalin shi, an jima kaɗan ga inda zai je. Sai kawai sai dawo sai fara tawalu, sai ya gode wannan malami, ya ce ba wanda ya taɓa gaya mun wannan. Yasa malamai suke cewa wato in girman kan mutum ya yawa ko at-takabbur, mutum na maka girman kai da yawa ko, to karama masa da girman kai. Wani lokaci yana amfani. In ka ga mutum ya kau da kai sai ka ce masa salamu alaikum. In ka ga mutum ya kukkumbure yana so sai ka, to wata rana kaman kai shi ka kumbure ka wuce. A to mana. Eh? Wasu ba su haka. Ihi, shi ma bai so a masa girman kai. Bai son haka. To kun dai ji ko? A to. Eh? Wani abokin karatunmu nan da yana nan da sai zai testify, yana ba da labari ce wallahi akwai wani a office ɗinsu. Ya ce girman kan bala'i. Girman kan bala'i. Kullum ya gan shi, assalamu alaikum. In kace masa zai ce, ah, how are you, how are you, sai wuce. Sai kira ka, hey, wani, how are you, sai wuce. To wata rana ma in ya zo sai kau da fuska. Shi zai same ku a wurin, shi zai kau da fuska sai kun kira shi kun gashe shi. Ya ce wata rana da ya zo kawai shi ma yana zaune kawai sai kau da fuska. Ya kumbure. Wannan bawa Allah ya zo ya wuce, ya ce masa komai ba. Ya ce tun daga ranan in mutum ya shigo sai ya ce masa, ah, wani kaza, how are you? Wallahi wasu ba komai ba sai girman kai. Wallahi. Shi yasa kun ga shi ma girman kai ina da tabaqat. Yana da hawa hawa ko? Kun ga wanda zai fi cin duka a kiyama saboda girman kai shi ne talaka. Ailul mustakbir. Ba ka da komai amma da girman kai. To me na ai mai kuɗi shi fi kamata ɗan girman kai ma. Ko sarauta. To kai zero kuma ga girman kai, to za ka fi da kuwa. Shi mai kuɗi shi ma in ya girman kai Allah zai kama shi, amma naka ya fi nashi. Kamar yadda mazinaci mai aure punishment nasa ya fi mazinaci da baya da aure ko? Ko tsoho wanda ke zina, shaykhun zanin, tsoho da yanzu ya kamata ka maida al'amarinka ga Allah, ka kusa tafiya, baka da wani sha'awa, amma saboda tsaban duniyanci kana zina, to kai dukanka sai ya fi na matashin da fisga yake yi, dama yana neman da zai yi. Ina ba ta fahimta. To haka shi ma wannan ɗin nan mai girman kai, mai girman kai musamman ya kasance talaka kuma, amma ya kasance mai shegin girman kan tsiya, wannan ba ɗabi'a ba ce ta ainihin musulunci. Shi yasa sai musulunci ya kawo sallama, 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 ku dinga ma juna sallama. Saboda haka sai malam ya ce fa idza, wato zaka ce zaka ji wani abu a ranka in mutum ya wuce kai maka sallama, balle ma za lam yusallim alayya, zaka tambayi kanka me yasa bai maka sallama ba. Fa idza sallama alayka, in ko har ya maka sallaman nan, zala ma fi nafsika, zaka ji abin da ke ranka nan ya gushe. Wastanasta bihi, sai ka ji ka samu natsuwa da shi, wa ahbabtahu, sai ka ji kana son sa. Hadha misdaqu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da ke gaskata faɗin manzon Allah da yake cewa fa afala adullukum ala amrin idza fa'altumuhu tahabbtum, bazan nuna muku wani abu ba in kun aikata shi za ku ji kuna son junanku. Sai ce afshu salama bainakum, ku dinga yaɗa sallama tsakaninku. Malai ce fa ifsha'us salam lahu atharun azim, yaɗa sallama yana da ta'siri mai girma fi nufusil muslimin, a cikin zukatan musulmai. Wala yakfi an taqul, wato bai isa ba kawai ka zo ka samu mutane ka ce hayyaka Allah, bai isa ba. Malai yana cewa ba haka ya kamata ba. Hayyaka Allah, ko ka zo ka samu mutum ka ce ranka shi daɗe, ai shine kusan ma'ana hayyaka Allah. Hayyaka Allah, Allah ya rayar da kai. Kaifa asbaht, an tashi lafiya. Kaifa amsait, an wuni lafiya, ko an kai yammaci lafiya.
Hadhihi al-alfazu tabi'atun lis-salam. Waɗannan irin zantuttuka ya kamata su biyo bayan me? Sallama. Assalamu alaikum, hayyaka Allah, kaifa ant, kaifa asbaht, kaifa al-ahl, kaifa al-amal. Su biyo bayan sallama. Idza qulta assalamu alaikum, in ka ce wa mutum assalamu alaikum, fa innaka taqul, kana cewa kaifa halu, kana iya cewa kaifa halu, ya kake, kaifa asbahta, ka tashi lafiya, wa ma ashbaha zalika, da makamantan wannan. Wa kadhalika la yakfi al-iman bil yad, haka al-ima'u bil yad, hakan nan al-ima'u bil yad bai isa. Kaga mutum daga nesa sai ka masa haka, ko kaga mutum ka masa haka kawai, al-ima'u bil yad kenan ko bai isa ba. Li'anna hadhihi tahiyyatul yahud, wannan gaisuwan Yahudawa ne, gaisuwan Yahudawa ne. Shi yasa wasu malamai sun dan yi zafi akan abin da ya shafi hukuma masu sa uniform ko? Kaga yanzu mai sa uniform ya ga ogansa ya zai ce salamu alaikum ne? Ai ba zai ce salamu alaikum ba ko? To wancan yahudanci ne, ba musulunci ba ne. To amma kar ku manta, kullum kullum aka zo ɓangare na abin da ya shafi hukunci na musulunci da hukunci wanda ya saba wa musulunci, ana cewa ne, ku ji da kyau, a ka'idan usul ana cewa ne la wajiba ma'al ajizi. An ji wannan ka'idan? La wajiba ma'al ajiz, babu tilasci, babu dole, babu abin da ya zama dole a kanka in akwai gagara, akwai rashin samun daman yi. Yanzu muna da rashin samun daman yi ko? Saboda wannan constitution haka ta tsara ka'ida, su abin da aikin su ya tsara musu kenan, dole sai kai hakan nan. Kuma in muka ce ba za a shiga ba, an yi me? An kashe musuluncin kai, an samu matsala. Saboda haka yanzu zai zama musu a babin lalura za su yi ko? Yanzu amma kai a matsayinka na civilian wanda baka shiga cikin wannan sarƙaƙiyan ba, kuma sai ka ga mutum daga nesa ka masa haka, bai halasta ba. An ga
Wannan da ne zai sa an baka wannan labarin kaɗan.
Yawa.
Wanda wani ya ba mu.
Na'am.
Suna aiki ne su biyu shi da wani.
Na'am.
Sai ba ɗayan gida.
Na'am.
Sai aka zo musu bisira. Aka bisira sai cikin yaran gida masu cook sai ya ce ma ɗaya ya zo ya sa uniform. Shi ke gidansu ya zo saboda wanda ya zo bisira yana da zafi.
Na'am.
Inda ya gan shi da uniform zai to da ya fito ya zo shi mai bisira ɗin ya zo, shi wancan ɗin ainihin officer ya zo. Sai ya kira wancan ya ce ina ɗayan, sai ya nemi ya kira shi, yana zuwa sai ya ce ma officer ɗin, Allah bai salamu alaikum na wuni.
Bai gaya mishi yadda zai ba.
Na'am.
To shi ne sai ce eh, wannan wani irin officer ne kai ko kai training kuwa? Ka ji inda asiri ya fito kenan.
Allah sarki.
Sai kaga amma inda ya zo ya yi salutin na shi yasa aka kaga yana da zai gane cewa ba shi ɗin ba ne yake aiki tare da mu.
Wayyo. Eh, zai ce to ya san yana da Jama'a kun ji ko? Eh, asiri ya to ne ya kawo ne dan rufe masa gidan baya kafin abin da to kuma da oga ya zo sai ya zo ce labai salamu alaikum.
Ya ga rufe mar baya kira.
Shi bai san ba haka ake yi ba. Kai. To kun ga yawancin abubuwan nan za ku ga ai tsarin su ne na Yahudawa da Kiristoci suka kawo suka kakaba mana ko? To kuma wai saboda ba su da kunya mutanen nan. Kullum wai cewa suke wa ana zuwa islamizing mutane. Abinda ku ne kuka zo kuka christianizing mutane, kuka yi yahudanizing mutane. To wai sai yanzu ku kuma kuke za kuna kuka kuna playing abin ga wai ana so a kafirtar da ku. Alhali da kafircin da kuka aje mana haka muke haƙuri muna bi. Ko ba haka ba ne? In ka je house ka zama rep. A wannan mess din da ake ajewa dole sai ka haƙuri ka masa haka ɗin nan. Musuluncin mu ya yarda ne? To mu me yasa mu ce kun kafir kuna so kafirtar da mu ba? Abubuwa da yawa ana bin ka'idan ku ne ku kafirai. Kotu ma haka. Yanzu fi sabilillah me alakan alƙali da wai kafin yanke hukunci wai sai ya sa wani abu wani fari? Shi farin shi ina kawo masa wasu experience ne? Nasu ne can suke sa wannan kayan, amma aka haƙura ana yi.
Duka nasu ne, duka nasu ne, ana yi, amma your lordship duk nasu ne. A makaranta a rikita maka suna, a ce wai surname before first name, duk ba tsarin su ba ne. Duk an haƙura ana yi. Mata aure ta amsa sunan mijinta, duk ba an haƙura ana yi ba. To wai amma wai mu ake ce ma wai ana so a islamizing ƙasa. Could you imagine? Abun nan akwai mamaki. Kuma haka wai wasu sun yadda, sun yadda. Ran Lahadi ba aiki, Saturday ba aiki, duka nasu ne. Allah ya kyauta. Mu dai da yake ba mu da voice, kuma ni zan ce collective responsibility. Mu daina kallon wani ka ce wai ai su ya kamata su dinga magana. Mu ma mu yi. Muna da handle ɗin nan a hannunmu, social media ɗinmu, dukkanmu nan muna da Facebook ɗin nan. Ya mun clearing air. In irin waɗannan maganganu ya taso, musulmai miliyan nawa ne suke kan Facebook? Miliyan nawa ne ke kan abin nan? Kowa ya yi voicing, za ka ga abin ya ragu. Akwai power a media. Ba gashi na gani ba, eh, kan abu an infiltrated, see. Aha. So responsibility namu yanzu shine yariyan ta yi reporting, ta faɗi abin da ke nan, mu responsibility namu mu yaɗa, yaɗa. So you see, in ba haka ba sai zamanto muna da babu da voice. Su suna da gidajen jaridu, suna da gidajen rediyo, suna da platforms da yawa a Facebook da ina ina ne. Yanzu kalli abin da ke faruwa a Iran. Eh, wai eve of Christmas. Could you imagine? So ka gani, kalli abin da ke faruwa a Iran yanzu. Yanzu in kan lura, akwai social media handles na Isra'ila da yawa da suke ta promoting abu, suna ta promoting, suna rura wutan abu. Could you imagine? Zai shigo, zai shigo. So waɗannan mutane aikinsu daban, claims nasu daban. Mutumin da ya zo ya ce zai taimaka ma Kiristocin Najeriya wa ana musu genocide, ya sai gashi ya kai hari wani ƙasa yana son mai, kuma ƙasan Kirista ne, har ma an kame shugaban a wuce da shi. Wato ni da na ga wannan abun, ko gaskiya ni ba security expert ba ne, amma sai da abu ya ban mamaki ba. Wannan operation na America ya ban mamaki ba, very swift. Wai kun ɗauke shugaban ƙasa. Ni kuma Venezuela sai ta ban mamaki. Na ce, ya za a yi ku Venezuela kuna ganin threat? Mutumin nan ya yi ta faɗin threat ɗin nan, ya kawo jiragen yaƙi ya jibge a abin ganku, ruwanku, ya dinga seizing muku asset naku. Wai amma wai shugaban ƙasa ka kasa zamantowa a faɗake. Ai ya kamata su fahimci cewa ƙarfin CIA da Mossad ba na wasa ba ne ba ai. Saboda haka in waɗannan abubuwan suna faruwa, sai su yi la'akari da abin da ya faru a Iran. Cikin mintoci kaɗan aka eliminating manya-manyan kwamandoji, saboda an yi infiltrating nasu, Mossad sun shige su. So idan ka ga abu America na threatening naka waye waye, sai ka dawo cikin gida, to ka kalli wanda ke tare da kai. In akwai yiwuwan kai reshuffling, maza maza ka ci canja. Amma wai ka ji wai shugaban ƙasa fa, babban ƙasa ba kamar Najeriya fa. To sai na ce yanzu za a ɗauke mana shugaban ƙasar Najeriya, ashe minti 10 ya yawa. La ilaha illallah. Wai sai ga Maduro wai da handcuff, shugaban ƙasa fa na wani ƙasa. Ba wani combat, ba mu ji labarin combat ba. Kawai sun rikita ƙasan da bombing ne a daidai lokacin da suke ɗauke shi. Hankali ya koma can wurin bombing, can kuma ga mugayen CIA wanda sun ƙware suka ɗauke suka yi cikin jirgi. Shugaban ƙasan wani ƙasa. Kai, Allah ya kyauta.
Ai malam, ita America tana so ta proving na failure na New World Order ne.
Inna lillahi.
United Nations tana failing yanzu, America tana rising, tana so ta prove cewa ita ce yawa super power. So kuma ta yi haka da acceptance na Russia ne da kuma China.
Kai wannan da ba su suke protecting din su
To me yasa kawayen shi za su abin?
A nan ma su kawai su yi surrendering din ne su sun ba ma wannan ƙasar da Russia take ta fama da A Ukraine yanzu za ta kai.
Ukraine. Oh, to an yi exchange ne.
Yawa, exchange ya yi kawai ba wani yawa su ma China, su kuma Taiwan.
Suna da Taiwan. Oh, la ilaha illallah. Kaji wani irin politics.
So United Nations kawai za ta yi ba
Wayyo Allah. Kai. Allah ya kyauta. Kaji wani analysis kuma, kaji abun ya fito fa analysis ɗin nan. To Allah ya kyauta.
Kuma shi ba maganar Maduro ɗin nan, akwai ransom da ya shiga ciki na wurin $50 million da suka ce wanda ya ba da shi same shi.
La. Wayyo.
Kuma kaga wannan ma yana is very important, shi step ne da za a yi dubawa.
Sai su sa kuɗi mai yawa su ce a nuna inda wane yake.
Kuma ana neman wannan ɗin dole insider sun ba da dama an yi magana.
Kai, oh Allah, ayya, ayya.
This must be reported why America suka kuma faɗa na mai na ƙasar.
Eh, ba BBC su yi reporting ba. Speech ɗin Trump ya faɗa, ya ce yanzu su za su gudanar da komai a ƙasar. Za su ba ma oil ba, ka kalli news ɗin ɗazun nan. Sun ce za su yi controlling Venezuela kafin a samu gwamnati da za a kai. Jama'a, Allah ya kyauta. Gaskiya da abu ya faru cikin sauƙi, ka san akwai conspiracy. Akwai conspiracy. Allah ya kyauta. To haka dai ina ganin mun kawo kusan ƙarshen karatun nan. Wannan gaisuwa ta yan ainihin Yahudawa ne, innamal ima'u bil yadi, ima'i da hannuwa kawai, idza kana al musallamu alaihi ba'idan, ko idan wanda ake musallama yana nesa, to shine sai ka ce masa, ka daga masa hannu ka hada da sallama. Kun gane? Kuma daga hannun kawai ba, hada da sallama. Fa anta tusallimu alaihi bil lafzi wa tumi'u bi yadika, sai ka masa sallama da lafazi kuma ka masa ima'i da hannu, li tush'irahu, domin ka sanar da shi annaka tusallimu alaihi, kana masa sallama, min ajali an yarudda alayka salam, don shi ma ya mai maka da sallama. Allahu alam. Wannan shine ƙarshen wannan babi, da fata Allah ya karɓa mana ya gafarta mana kurakuran. Assalamu alaikum warahmatullahi. Akwai tambaya? Idan aka tabbatar akwai kiyaye fitina, babu laifi. Ka ga mace salamu alaikum, ta ma ce ma salamu alaikum, ku wuce, in akwai kiyayewan fitina. Amma an fahimci fitina zai bullo, to malam kai wuce wanka, mace ta wuce, kai wuce wanka. Kun gane fitinan ko? Zai ba da room don da zaran ka fara sallama da wata, sai ta gama kana son ta,
Ko dogon gaisuwa.
Ko dogon gaisuwa, sai da kamar kana son ta. Saboda haka kawai sai ka tafi abinta. An gane ko?
So taro ne kuma.
Eh?
In taron mata ne.
In taron mata ne misali, za ka yi adiresin nasu ko su ya su?
Za ka wuce su kuma taron mata ne ba za misali.
Oho, in za ka wuce taron mata da yawa, to kaga a yanzu babu wata individual guda za ta iya wani claiming wani abu. Babu laifi ka musallama ka tafi. Babu laifi ka assalamu alaikum ka wuce abin ka ko. Eh, wallahu a'lam.